Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 32. A wannan karan za mu tattauna game da miyagun har-hare tsakanin Amurka da Iran, ko mu ce tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran, inda a cikin wannan shirin za mu tattauna game da miyagun har-haren da Iran ta kai a sassa daban-daban na Isra'ila, wanda ya haɗa da arewacin Isra'ila da tsakiyar Isra'ila, musamman a birnin Tel Aviv da sauran birane na Isra'ila. Harin da ya ɓanna mai munin gaske har ta kai ga haifar da ambaliyar ruwa a cikin Isra'ila. Haka zalika za mu tattauna game da hare-haren da Amurka da Isra'ila suka yi na haɗin gwiwa a sassa daban-daban, kusan yankuna bakwai da suka haɗa da birnin Tehran na Iran, hare-hare masu munin gaske waɗanda suka sabbaba asara. A taƙaice dai an dawo yaƙin bawa juna kashi tsakanin Amurka, Iran, Amurka, Isra'ila da Iran. A daidai lokacin da Donald Trump ya barazanar da ya ga Iran, Iran ta mai da zazzafan martani aikace. Cikin shirin da ya gabata mun faɗi irin mummunar ɓannar da ta yi, inda ta harba rokoki kusan guda 80 akan Tel Aviv, ta kuma zafafa kai har-haren da ya haddasa mummunar ɓanna da asarori masu yawan gaske ga Isra'ila. To fa Amurka da Isra'ila su ma sun kai zafafan har-hare a sassa daban-daban na Iran. Kamar da za mu tsokaci game da yanda Iran ta fara ƙoƙarin samar da wata runduna ta musamman daga cikin wato Iranawa, waɗanda suna magana cewa sun haura mutum miliyan 6, waɗanda za su tunkari sojojin Isra'ila a lokacin da Isra'ila ɗin a Amurka a lokacin da Amurka take shirin yin kutse. Anya kuwa sojojin Amurka guda 2,500 da aka ce an kawo za su iya karawa da sama da mutum miliyan 6 wanda Iran ta yi ikirari? Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Dakarun kare juyin halin Iran sun kai hari mafi muni a arewacin Isra'ila a birnin Haifa, harin da ya sabbaba mummunar ɓanna, kamar da hukumar agajin gaggawa ta Isra'ila ta tabbatar da cewa harin ya bayi ga wato raunata mutum huɗu. Kamar da hukumar agajin gaggawa din ta tabbatar da cewa Iran ta harba cluster missile ne, wanda a 'yan kwanakin nan Iran tana yawaita harba cluster missile akan Isra'ila. Mun riga mun yi bayani akan sa cewa wato missile ne da yake ɗauke da warhead wanda yake da rassa daban-daban, tunda an harba shi zai gagari Iron Dome tarewa, domin shi Iron Dome kai tsaye yana iya detecting din abin da ya nufato shi ne, amma baya iya detecting din dukkan abin da ya kunsa. Kawai da yana tunkarar wannan single abu da aka tura masa ne. To shi cluster missile an riga an masa rassa daban-daban na warhead, ta yanda idan aka harba shi yana kusa da zuwa inda zai je, kafin ya fashe a inda zai fashe, yana fashewa da kansa, sai ya fantsama a sassa daban-daban. Hakan ce ta sa Iron Dome yake riƙe cewa idan ya tunkari wato shi cluster missile ɗin, kafin ya kai ga fasa shi tuni kawunan sun fashe, domin lokacin da missile ɗin Isra'ila na Iron Dome yake kusantar missile ɗin cluster, to zai fara sensor ɗinsa zai bashi bayanin cewa ga wani abu ne ya zo dab da shi. To a lokacin ne cluster ɗin zai fashe, wanda nan ne wannan kawunan za su fashe sai su tattarwatsa. To wannan tarwatsar da yake ne, shi kuma Iron Dome ba zai iya bibiyar duk sauran bababan da suka tarwatse ya tattaro su ba, sai fada a sassa daban-daban. To a nan ne wato wannan cluster ɗin da aka harba a birnin Haifa ya faɗa a sassa daban-daban na Isra'ila har guda tara, kuma ya haddasa mummunar ɓanna wacce ta haɗa da wato asarar mutum ko raunata mutum huɗu kamar da suke faɗi, sai kuma lalata kayayyakin more rayuwa da yawa, tare da lalata bututu na ruwan wato sha, ruwan famfo, bututunsa ya fashe sakamakon wannan harin, wanda hakan ya sabbaba mummunar ambaliyar ruwa a cikin birnin, wato birnin Bnei Brak. A nan ne wannan abin ya faru, a birnin Bnei Brak, kamar yadda rahotanni suka nuna. Bari mu kalli takaitaccen bidiyo wanda ya nuna yadda ambaliyar ruwan ke gudana. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, mun ga yadda harin Iran ya ɓanna kuma yake ta yin ɓanna. Idan muka tuna da abin da Isra'ila take yawan ikirari a baya sanda suke yaƙi da Hamas, duk abin da Hamas ta harba su suke sun lalata. Wani lokacin makaman sukan keta hazo su kai su yi nasara inda aka harba. Haka zalika Hezbollah, duk sun wahalar da Hezbollah da Iron Dome da wato na'urar H da David Sling nasu, duka sun ɗan wahalar da su.
To amma in kuka duba Iran, idan ta tashi kai hari, da wahala ka tara Iron Dome ya tare. Menene janyo haka? Saboda fasahar Iran ta wuce ta Hamas, ta wuce ta Hezbollah, domin ita ce uwar gijiyarsu. Iran ta fito da salon da ya wuce sanin Amurka da Isra'ila a cikin yaƙi. Irin makaman da take amfani da su, ita take kera kayanta. Ba makamai ne da suke soya a wata ƙasar ba galibi, balle a iya sanin fasahar da suka kunsa. Su kaɗai suka san sirrin kayansu. Da su kuma da suka tashi kera waɗannan makamai, sun karanta yanayin na'urar tsaron Isra'ila, sai suka kera shi a salon da zai saba wa tsaron ita wannan na'ura, yadda zai kauce masa ba zai nasara ba. Haka yadda Iran tana amfani da salo kala-kala, sababbin salo take zuwa da su wanda ba a san da su ba, dan ma kada a cin mata, saboda duk wanda ya gane salonka, yau da gobe zai nazarce ka kuma zai galaba a kanka. Wanda tsaya akan salo ɗaya da Iran ta Amurka, Isra'ila ta yi na na'urorin tsaronta, shi yasa Iran ta karance ta, kake keta na'urorin tsaronta. Iran tana bin hanyoyi daban-daban. Na ɗaya, kirdadar hanyoyi da dabarun da za ta lalata Iron Dome, ta keta shi, ta kai hari. Kullum a cikin wannan take. A ƙarƙashin wannan ne ta samar da wannan cluster missile ɗin da wani salo da Iron Dome ba ya tare shi. Daga ciki, tana karantar lokaci, ta canza lokaci. Ba tana kai hari bane kowane lokaci, misali kullum da safe, a wata ran da safe, wata ran da yamma, wata ran sai tsakiyar dare sai ta harba. Tana caccanja lokaci ne domin ta riƙe ta Isra'ila su kasa gane lokacin da za a kai musu hari. Wannan zai hana su bacci, zai zama kullum a cikin tashin hankali suke. Wannan ba wani salo ne na yaƙi. Kamar da Iran ɗin tana amfani banda wannan da salon canja makamai, ba makami kala ɗaya ba take amfani da shi. Haka zalika tana amfani da wato adadin da take harbawa. Takan iya harba roka ɗaya ta dawo biyu, da haka da haka. Sati 2 na farko da suka wuce, sai Iran ta ɗauko na sabon salo, ta fara harba roka goma goma a rana. Wannan yana ta maimaituwa, kuma idan ta tashi harba su, takan yi su batch batch ne. To wannan yana rikita na'urar tsaro, yana kuma haifawa sojoji damuwa, yana kuma sabbaba musu mummunar asara. To wannan shine abin da ya faru a birnin Bnei Brak, kuma ya haddasa wannan ambaliyar ruwa kamar da kuke gani. Ba shakka, kamar da suka fasa bututun ruwan famfo, za su lalata dukkan wasu hanyoyi, iya lalata kowane irin hanyoyi na lantarki. Haka zalika za su iya lalata kowane irin wato hanyoyi na man fetur. Wannan duka sako da suke bayarwa akan duk abin da aka yi musu za su iya martani. Wannan ya isa ya zama sako ga wato Donald Trump, wanda yake ikirarin cewa za su mayar da wato Iran ta koma wato lokacin dutse, za ta koma Stone Age, lokacin dutse, lokacin da ba lantarki, babu yanar gizo, babu mota, ba jirgi, sai dai a riƙa hawa doki da jaki. Idan an buƙaci makamai, sai dai amfani da me ake cewa takobi, su garkuwa da ake amfani da su, da su mashi, su kibiya da sauransu. Lokacin babu wannan technology din. Ta ina ne Amurka za ta mai da Iran wato Stone Age, lokacin dutse, al'asrul hajari? Shine ta hanyar lalata lantarkinta. To Iran tana ba su saƙon duk abin da za a yi mata, ita ma za ta iya yi. Sai ta kai hari a inda ya lalata bututu na ruwan famfo. To kaga kenan tana iya lalata hanyoyin lantarki ma na Isra'ila. Kenan kamar tana ba Amurka saƙon cewa za mu haɗu mu da kun mai da Gabas ta Tsakiya ta koma wato Stone Age gaba ɗaya, Gabas ta Tsakiya ta shiga cikin duhu, a koma rayuwa irin ta da. Sannan mun sha gaya muku a baya, ko da yake wala Allah mun yi tsokaci akai kamar so ɗaya ne akan wannan ko so biyu, lokacin yaƙin su da dakarun Yaman. Wata barazana da dakarun Yaman suka yi, suka ce za su lalata dukkan kebula wanda suke bayar da yanar gizo na duniya a ƙarƙashin ruwan Bahar Maliya, za su lalata. Lalata waɗannan kebulan yana nufin tsayawar network na duniya gaba ɗaya, shikenan komai ya tsaya. To kaga kenan yaƙi ba zai taɓa zama alheri ba. Idan Amurka ba ta ji tsoron wani abu ba, dole fa ta ji tsoron wani abun. Dole in ba ita katsatsan da wani abun ba, za a yi takatsantsan da wani abun. To yan masu kallo, Allah muku rama, ba iya waɗannan gurare ba, kowa dai Iran ta zafa kai har-hare a wasu biranen, misali birnin Tel Aviv. Ana zama muku tsokaci game da harin da aka yi. To har zuwa yanzu Tel Aviv na ci gaba da fuskantar hare-hare. Dama shine birnin da Isra'ila da kanta ta shelanta cewa Iran ta fi masa matsin lamba. Sai birnin Qudus, shi ma birnin Qudus yana shan wuta a halin yanzu. Iran ta harba a lokaci guda tsakanin Tel Aviv da wato wancan birnin Tel Aviv, duka ta harba musu cluster missiles, kuma sun yi banna, kamar da kafa labarin Isra'ila da kansu suka tabbatar da haka. To sai ɓangaren Amurka da Isra'ila. Dama yaƙi alharbu sijal, haka yaƙi yake, yau gare ka, gobe ga maƙiyinka. Amurka da Isra'ila sun kai wasu har-hare na haɗin gwiwa kusan a birane bakwai, ko in ce yankuna bakwai na Iran. Harin da suka kai, sun kai ne a birane kamar haka. Na ɗaya, akwai birnin Mashhad da ke arewa maso gabashi na wato Iran. An kai wannan birni hari inda aka wato ga fashe, aka ji fashewar abubuwa tare da tarnikewar hayaki da ga tokare a sararin samaniya. Haka zalika an kai hari a wasu yankunan Waɗanda suka hada da wato birnin Hamadan da Bandar Abbas da kuma wato Khorramabad, nan ma an kai masa hari, sai kuma birnin Isfahan da birnin Kerman. Idan muka lissafa za mu ga da birnin Mashhad da Hamadan da Bandar Abbas da Khorramabad, sai kuma Isfahan da Kerman, mun samu birane guda shida kenan. Sai birni na wato bakwai shine birnin Tehran. A Tehran ma sun kai hari a wasu yankuna da suka hada da Aktisiya da ke gabashi, haka zalika wasu yankuna na yammacin ƙasar. A nan ma wato Isra'ila da Amurka sun kai hare-hare kuma sun yi ɓanna. To haka suka yi wannan martanin, kuma Iran ta lashe takobin sai ita ma ta yi martani akan waɗannan hare-haren. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa sanarwar da Iran ta yi na cewa a halin da ake ciki kimanin wato Iranawa mutum 6,300,000 ne suka rijistar shiga cikin wani aikin soji na saka wanda aka masa take da Ruhu Fida. Ruhu Fida wato rai na fansa. Wannan wani shiri ne suka samar domin shigar da matasan su aikin soji domin siyar da ransu don kuɓutar da Iran daga hannun maƙiya. To sun ce mutum miliyan 6 ne zuwa yanzu da 300,000 suka yi rijista, banda waɗanda ba su shigo ba. Duka sun yarda su mutu akan su ceci Iran. Wannan yana nuna maka suwaye Iranawa, yana nuna maka suwaye Iranawa. Ba shakka sun gado wato jarumta da kakanninsu daga tsohuwar daular Farisa. Farisawa kowa riga san su a fagen daga, mutane ne da jarumta ne suka mallaki duniya. Ba a banza ake jin tsoron su ba, a banza Amurka take jin tsoron Iran ba. Zaka ga abin kamar siyasa, amma hakikanin gaskiya mutanen ababen tsoro ne. Yana daga cikin muhimman abubuwa, kakaki na wato hedikwatar Khatamul Anbiya ya fito ya yi wata magana wacce ta ainihin ba da mamaki ko ta ba da tsoro ma. Shine wai fa duk irin waɗannan har-haren da ake kai musu, ya ce makamansu masu linzami da ake kai hari da drones ɗinsu, jiragen su marasa matuƙa, ba su wani cutu ba, ba abin da ya tauye su. Ya ce domin suna da ɓoyayyun makamai da makiya ba ma su san da su ba, suna da ɓoyayyun makamai da ma makiya ba ma su san da su ba. Wannan ya nuna ƙarfin tanadin su da abin da suke cewa alqadimu a'azam, abin da ke zuwa shi yafi yawa. Kuma waɗannan kalaman kar a gansu kamar a matsayin siyasa. Tabbas wani lokacin yaƙi yakan zo da kalamai na tsoratarwa da razanarwa, da ma galibi idan Iran ta faɗa abu zaka tarar magana ta haka take. Iran ba su fiye magana a yaƙi da wasa ko yaudara ba. In ka gaji sun yi barazana, al'amarin su tabbatacce ne. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Wannan yanayi da aka shiga mai muni, mai wahalar gaske na Iran ta zaburo, Amurka ta zaburo, a halin da ake ciki yanzu manazarta masana na cewa barazanar da Trump ya Isra'ila za ta ganimance ta, inda yake cewa za su mai da Iran nan da sati 2 zuwa 3 za su mai ita zamanin dutse, za su lalata gaba ɗaya lantarkin Iran. Wato masana na cewa Isra'ila za ta ganimanci wannan damar wajen tsananta kai har-har a cikin wato Iran ne gabanin wancan lokacin, ko dai da nufin su rage wa Amurka aiki ta yadda in Amurka ta zo za ta tara an raunata su, ko kuma da nufin su yi matsin lamba ga Iran a irin wannan taƙin ta ce to kafin ma na Amurka ya zo ga na Isra'ila, da haka mun amince da yarjejeniyar ku. Haka masana suka yi hasashe, kuma gashi sun fara harin ma haɗin gwiwa tsakanin Amurka ɗin da Iran ɗin da Isra'ila ɗin akan wasu sassa na Iran. Da haka idan wa'adi ya cika, a menene abin da ka iya faruwa? Abin da ka iya faruwa shine ko dai kafin cikar wa'adin Trump ya canja ra'ayi, ko ya ce ya ƙara kwanakin kamar da ya saba a ɗabi'arsa, ko kuma kafin lokacin duniya ta tsoma baki, domin a halin China ta tsoma baki. China ta yi gargaɗi, ta yi kira da a kawo ƙarshen wannan yaƙin haka. To ƙasashen duniya suna iya shigowa da ƙarfi su hana Trump aiwatar da abin da yake shirin yi. Abubuwa da yawa suna iya faruwa. Daga ciki shine abin da ake jin tsoro, kaurewar yaƙi, kamar yadda Antonio Guterres, kakaki sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya tabbatar da cewa duniya tana kusan fuskantar wani yaƙi na game wanda zai game ko ina. To amma wannan yaƙi da zai game ko ina ɗin, ruwan dare da ya kamar yadda ya faɗa zai zama yaƙin ruwan dare, shine yaƙin duniya na uku. Muna roƙon Allah, Allah ya tsare duniya, kada ya sa haka ta faru. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.